Manyan baƙi da suka albarkace mu a yau domin rufe wannan majalisi mai albarka. Ina godiya ga uwa a gare ni kuma uwa a gare mu baki ɗaya, kar ku ce na yi son kai, Malama Ummu Kulthum, kwamandiya, in an ce kwamandiya da Hausa yayi, kwamandiyar Hizba ɓangaren mata ta jihar Kano State. Malama, muna godiya a gare ki da wannan albarka da kika zo kika sa mana a wannan taro. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya ga uwar gidan Dr. Yunusa Dangwani, wadda ita ma Allah Maɗaukakin Sarki ya bata damar halartar wannan taro mai albarka. Ina godiya ga 'yan uwana, abokan aiki na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren mata, wato Nisa'us Sunna, shugabanni a ɓangare na ko mataki na jiha da kuma mataki na local government na nan cikin garin Kano, kai har ma da tun daga Tudun Wada. Ina godiya a gare su. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi da wannan girmamawa da karramawa da aka yi mana. Ina godiya ga 'yan uwana ɗalibai, abokan karatu a wannan makaranta mai albarka ta Usman bin Affan, wato ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta mai albarka da suka turo wakilai domin su halarci rufe wannan majalisi mai albarka. Wannan alkhairi ne da ba zan manta da shi ba. Ina godiya ga dukkanin 'yan uwa makusanta, aminai da sauran al'umman musulmi da suka samu halartar wannan zama na yau. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya sanya mana a mizani baki ɗaya. Allah ya ba mu ladan da ya tanada wa bayinsa waɗanda suka aikata irin wannan aiki. Ina godiya ga da kuma fatan alkhairi ga mu'assis na wannan cibiya mai albarka ta Usman bin Affan, wato Alhaji Yusuf Abdullahi Fantiya, dattijan sunna, wanda har mu koma ga Allah ba za mu daina samun rabo daga cikin irin alkhairan da wannan bawan Allah ya kafa a wannan gari namu mai albarka ba. Shine mutumin da ya kafa ko ya gina wannan masallaci mai albarka tun shekaru aru-aru, kimanin shekaru 28. Dan idan ban yi kuskure ba, wannan masallaci an buɗe shi ne 1994. Tun daga wannan lokaci Allah ya sanya albarka a wannan masallaci, ake gudanar da darasi da ibada da karantarwa da al'amura na da'awa a cikinsa ta ɓangarori duka guda biyu. Da haka muna yi wa wannan bawan Allah dukkanin fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Irin waɗannan manyan ayyuka da ya gabatar wa al'umma, Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu ya ba su. Allah ya albarkaci zuriyar shi, Allah ya dubi bayan shi, Allah kuma ya azurta shi da kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan makoma. Da shi da waɗanda suka biyo bayansa irin wannan aiki, domin masallacin nan ba da haka ya fara ba, amma alhamdulillahi kullum ci gaba ake samu. Waɗanda suke so su taimaka wa addinin Allah da ɗaukaka kalmar Allah sun zo sun bunƙasa wannan guri, sun ɗaga darajar shi, sun yalwata shi, an faɗaɗa shi da kuɗaɗe masu nauyi, kamar misali irin su Alhaji Abba Ƙarfe. Allah ya ƙara musu lafiya da imani, Allah ya azurta mu ko ya yawaita mana irin su a cikin wannan al'umma baki ɗaya. Zan yi addu'a ta musamman ga mu'assis ma'anawi na wannan wuri, ma'ana wanda yake an danƙa mishi wannan wuri bisa amanar cewa wannan wuri ya samu kulawa da kafuwa a gurin shi, marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah ya gafarta mishi, Ubangiji Allah ya kai mishi ladan ayyukan da ake gudanarwa na alkhairi a wannan wuri. Ba zan gushe ba a wannan mawqif, zan yi godiya kuma in yi fatan alkhairi kuma mu yi addu'a ta gari ga wannan bawan Allah da kuma irin ayyukan alkhairin da ya assasa a cikin wannan wuri, wanda wannan yana daga cikin amfani ko yabanyar da aka samu na abubuwan da ya dasa. A irin wancan shekaru shine mutumin da ya samar da wannan majalisi irin haka na gudanar da tafsirin mata A hannun babarmu Malama Halima Shitu, Allah ya gafarta mata, Allah ya kai haske kan kabarinta, wanda bata gushe ba tana gudanar da wannan majalisi har Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarta. Da haka muna musu fatan dukkanin alkhairi, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da ladan wannan aiki da suka kafa, Allah ya sanya musu a mizani, Allah ya albarkaci zuriyarsu baki ɗaya. Godiya ta musamman ga shugabancin wannan masallaci da jagororin da suke riƙe da akalar gudanarwa a wannan masallaci. A bisa sama babanmu Sheikh Abdulwahab Abdallah da limami, babban limami na wannan masallaci Dr. Ali Yunus, da mataimakinsa Dr. Abdallah Gadon Kaya, da sauran limamai da masu gudanarwa ta ɓangaren shugabanci a wannan masallaci da irin wannan damar da suka bamu. Sun yi abin yabawa, sun yi abin da ya ci mu ɗauki lokaci muna yi musu addu'a ta musamman. Da haka muna godiya a gare su, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ina godiya da jinjina ta ban girma ga iyayena kuma malamanmu a cikin wannan al'umma baki ɗaya, Dr. Bashir Aliyu Umar, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, Malam kuma Alhassan Bebeji, Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro, Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, Malam Mu'azzam Khalid, Malam Muhammad Naital, darakta ko sakatare na wannan makaranta ko wannan cibiya, Malam Jamilu Labaran, tsohon firinsifal na wannan makaranta mai albarka, da sauran maluma waɗanda bakina ba zai iya ƙidaice adadinsu ba. Amma na buga misali da waɗannan saboda irin rawar ganin da suka taka min ni a matsayina a rayuwata, da kuma rawar ganin da suka taka gurin ganin cewa an gudanar da wannan zama ko wannan majalisi. Allah nake roƙo da ya saka musu da alkhairi bisa shawarwari da ƙarfafawa da nuni da haskakawa da suka yi mana ta yadda za a gudanar da wannan zama mai albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Ina godiya da fatan alkhairi ga mahaifiyata Malama Aisha Idris Zakariya a bisa tarbiyya da jajircewa da tsayawa akan al'amuranmu baki ɗaya na ganin cewa rayuwa ta daidaita. Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, ya sanya mata a mizani. Ina godiya da jinjina ga mai gidana Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo bisa irin gudumowar da ya bani a rayuwa wadda ba zan iya ƙidaice ta ba, ta fannin abin da ya shafi kafuwata a ɓangaren ilimi da kuma ƙarfafa ta akan abin da ya shafi da'awa ta ɓangarori daban-daban. Bai gushe ba kuma bai gaza ba. Lokaci da dama zan samu rauni, zan yanke tsammani, zan ce ba zan iya ba, amma za a ƙarfafe ni kuma za a yi riko da hannuna kuma za a ɗora ni akan layin da zan kai ga gaci. Da haka ban yi adalci ba idan ya zamanto na gudanar da irin wannan jawabi ban yi mishi godiya ba, saboda ya cancanci in yi mishi. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, ya albarkaci zuriyar shi, Allah ya ji kan iyayen shi waɗanda suka rage kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Ina godiya ga jami'ai na wannan masallaci na ɓangaren gudanarwa waɗanda kullum muke cuɗanya da su. Idan mun shigo gurin nan, su za su buɗe mana, su za su nuna mana ya za a zauna, su za su haɗa mana sauti, a tada janareta, a yi kaza, a yi kaza, da masu gadi da suke ba da tsaro, dukka dai wani wanda yake ba da gudumowa a cikin wannan masallaci ta ɓangaren gudanarwa, irin su Alhaji Nura Liman da su Malam Muhammad da su Malam Anas da sauransu waɗanda suke ba da gudumowa gurin ganin cewa wannan al'amari da ake gudanarwa na da'awa a wannan masallaci ya tsayu. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya musu a mizaninsu. Ina godiya ta musamman ga ‘yar uwata kuma aminiyata Malama Hauwa Majabaki da irin gudunmuwa da jajircewar da ta nuna ta mu gudanar da wannan aikin alkhairi tare, duk da irin yadda al'amarin ya taso mana sama ta ka lokaci guda, amma ta daure, ta jajirce, ta ajiye al'amuranta, ta zo domin mu ba da wannan gudunmawa tare. Allah maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi. Godiya ta musamman da 'yan uwanmu masu rikodin, gudunmawarsu ta fi gaban a iya ƙidaice tasirinta, saboda watakila in ba don su ba za mu iya ƙididdige waɗanda za su ji wannan karatun ko za su amfana da shi.
Amma kullum tun da aka fara wannan zaman ban taɓa zuwa na jira ko mutum ɗaya a cikinsu ba a wannan zama guda 12. Kullum na zo zan same su suna jiran mu, sun zo sun kakkaba kayan aikin su duk da irin yanayin da ake ciki na watan Ramadan, a tashi da safe, bacci da abubuwa, amma bai hana su zuwa sun zo sun ba da gudunmawar da za su bayar ba domin ganin cewa saƙon da ake so a isar ma al'umma ya isa gare su. Da su da takwarorinsu 'yan social media, ma'ana waɗanda suke amfani da kafafe na sada zumunta ta yanar gizo domin ganin cewa wannan saƙo ko wannan abu da ake gudanarwa a wannan gurin ya isa izuwa ga mafi yawan mutanen da zai iya isa izuwa gare su. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo da ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a mizani, ya sa mu yi tarayya da mu da su baki ɗaya a cikin lada. ‘Yan uwana mahalarta wannan majalisi, ba zan gushe ba face na yi muku godiya da jinjina ta musamman. Akwai fuskokin da wallahi ko a gida nake zaune na tuno fuskokinsu suna ƙarfafa ni zuwa wannan gurin, domin tun da muka fara da su muke yi kuma har yau gashi mun gama ina kallon fuskokinsu. Babu fashi, babu makara. Kuma alhamdulillah, an ce idan mutum ya yi kuskure a nuna mishi kuskure, idan ya yi daidai to a gaya mishi ya yi daidai. Don haka ina amfani da wannan damar in yaba muku ma'abota wannan majalisi da muka gudanar a wannan wata cewa kun yi rawar gani, kun nuna tarbiyya ta sunna. Alhamdulillah, mun gabatar da zaman mu ba tare da hayaniya ko surutu ko cece kuce irin na mata da za a yi ta a yi shiru a yi shiru ba. Kun girmama ɗakin Allah, kun girmama Alƙur'ani, kuma kun girmama majalisin ilimi. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo da ya saka muku da alkhairi, ya sanya muku a mizanin ku na lada ranar gobe kiyama. Allah nake roƙo da ya tara mu ga baki ɗaya a cikin ladan wannan aiki da muka gudanar. Allah ya ba mu ikon amfana da abin da muka karanta na daidai, ya sa mu aiki da shi, ya ba mu ikon isar da shi ga waninmu. Wanda kuma yake na kuskure ne, Allah ya yafe mana, ya nusashe mu kuskuren mu, ya kuma ba mu ikon gyarawa. Yau alhamdulillah, tun da yake ga uwa kuma jagora ta sharrafa mu a wannan wuri, don haka zan miƙa wa malama. Yau za ku ji addu'a ta musamman. Kullum na tuna malama muna yara lokacin da ake gudanar da tafsiri a wannan masallaci, nakan tuno ta da irin yadda in ta zo za ta yi addu'a take jero lafazin sunayen Allah, ta jero su tiryan tiryan kamar yadda kike karanta sunanki. Da haka yau ina jin cewa malama za ta zo, na cika da farin ciki da cewa yau insha Allah za mu samu addu'ar uwa, kuma za mu samu addu'a daga bakin da muke sa ran cewa Allah Maɗaukakin sarki zai amsa mana addu'ar mu daga gare shi. Malama, bismillah. Yayi? Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء Ya saburu. Allah dan izzarka, Allah dan girmanka, Allah dan ɗaukakarka, Allah dan falalarka, Allah dan kyautarka, Allah dan rahamarka da ta mamaye sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Ya Allah, albarkacin littafin da ka aiko manzon Allah, manzon ka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka sa albarka a cikin wannan karatu. Allah ya wa Zainabu albarka, Allah ya wa madamakin Zainabu albarka, Allah ya ji malam Ja'far, wa'inda suka tallafa a wannan karatu, Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya musu albarka, Allah ya inganta zuri'arsu. Mu da muka zo nan gurin, Allah dan izzarka, Allah ka yafe mana dukkanin zunubanmu. Allah ka yafe mana abin da muka yi muna sani. Allah ka yafe mana abin da muka yi bisa kuskure. Allah ka gafarta mana. Allah kada ka azabtar da mu ya Allah. Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah in ba ka yafe mana ba, babu mu yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. اللهم لا تخزنا يوم القيامة. اللهم لا تخزنا في الدنيا والآخرة. اللهم لا تخزنا يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اكتبنا مع الشاهدين. اللهم اكتبنا مع الشاهدين. Allah ka ba mu arzikin da ke cikin watan Ramadana. Allah ka ba mu shiryar da ke cikin Ramadana. Allah ka ba mu gafarar da ke cikin Ramadana. Allah ka sa muna daga cikin wanda suke dacewa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka albarkaci wannan masallaci. Dukkan wanda suka taimaka tun daga farko da malama ta faɗa har zuwa yau suke ta hidindimu, Allah ka sa cika da imani. Kuma Allah ka sa mu cika da imani. Allah kuma ka sa musu a mizanin su na alkhairi. Kuskuren ciki bayan ka ne, masu rauni ne, Allah ka yafe musu. Allah kuskuren ciki Allah ka yafe musu. Allah ka ba mu alkhairin nesa da na kusa. Allah ka kare mu daga sharrin nesa da sharrin kusa. Allah ka kare mu daga sharrin abin da muka san shi muke tsoron sa. Allah ka kare mu daga sharrin abin da yake koye da haka ba mu san shi ba. Allah mun imani babu abin da yake koya a gare shi ka. Allah ka kare mu. Allah ka tsare imanin mu. Allah ka tsare lafiyar mu. Marasa lafiya gida asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah kare mu da lafiya. Wanda suka mutu daga Annabi Adam zuwa yau, Allah ya musu rahama. Allah ka gafarta musu. Allah ka karɓi bakuncin su. Allah idan ta mu taro, Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah in mun tashi motsa a kabari, Allah ka sa mu motsa da la ilaha illallah. Allah ka yi mana alfarma. Allah ka yi mana alfarma. Allah kar ka azabtar da mu. Allah mun yi mutuwa. Allah ka yafe mana matsalolin da suke damun mu. Allah in ba ka ɗauke mana ba, babu mai ɗauke mana. Allah mun yarda da kaɗaitakarka. Allah mun yarda da manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ɗauke mana. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah ka tsare rayukanmu. Allah ka tsare lafiyarmu. Allah ka tsare dukiyoyinmu. Allah matasa da suke samun matsaloli mazansu da matansu, Allah ka warware. Allah ka dawo mana da su daidai. Allah ka kare su daga sharrin shaitan. Allah ka kare mu daga sharrin shaitan. Allah ka taimaka mana. Allah ka taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف